Da ake yi ta game da lokaci da muka kawo a wurin wasu murna ce sun shekara 3 dam dam dam. To mu kuma bakin ciki ne gare mu, shekara 3 cikin bakin ciki, cikin jimami, cikin kuma tashin hankali, amma kuma mun tsayanta Allah ɗaya ne, shine kuma mai iko, mun san yana iko, yana buga ikonsa, alhamdulillah. To dai yanzu ba a buƙatar cewa harkokin da ake ciki a yanzu, duk wanda zaka ji ya tambaye ka wai kalli da idanunka, ai ga ci gaba nan, ai ga kaza nan, wannan kuma mai neman ka faɗa ne dan a ce ka faɗa. Shi kuma ɗan uwar gida da zai iya takawa, to da yayi watsi da wannan gida na zalunci ya ci gaba da harkokin gabansa. Gidan an maida shi gidan ƴaƴan amarya, su suke iya faɗa abin da suka ga dama kakaf, ko daidai ko rashin daidai. To baya buƙatuwa kai ɗan uwar gida ka tsaya ka bata wa kanka lokaci. Abin nufi anan shine mu lura da al'amuran da ake ciki yanzu. Dukkanin barayin da ake cewa an samu a cikin ƙasa, wanda mu tabbas zahiri ne an kama, amma yanzu ina suke? Ha, an kunce barawo masacin kuɗin ƙasa, an kawo masu gaskiya na waɗan albarkacin baki, an mai gurbin su da su. In ka faɗi wannan, to ka zama to kai makiyin ƙasa ne. Kuma ni na ji wasu manya-manyan mutane wanda su ne doron ƙasar ma gaba ɗaya suna faɗa cewa mai faɗin, mai maganar albarkacin baki, lalle suka ce ya fi ɗan ta'addan da yake da bindiga illa. Haka suka faɗa. To kaga kan wannan babu wani abu da zaka iya faɗa wanda tunanin mutane ana wayar da kansa, ana cusa musu cewar ɗan ta'adda mai yin maganganu wanda zai fito ya faɗa a ƙasarsa wuri kaza an yi kaza, wani an zo ɗan ta'adda sun mamaye garin sa, ya fito ya ɗan yi kuka, ya ɗan yi magana, shikenan magana ta riga ta ga ya kwamishe shi. Wancan ya kaza sai a masa barazana, wancan yana wuri kaza, kullun ana haɗa takardu ana mutane barazana. To wannan abin washe ne ake gani ci gaba zai samu? Ba wannan ba. Kullun shi baba Alhaji, Malam Alhaji na Burayya, in ya riga ya fito, kullun abin da Malam Alhaji yake cewa Faransa, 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 Faransa. Ba waganka ba fa, a'a, waganka yana faɗa, in iya faɗa to shi ma na sako da shi tunda yana faɗa. To shi abin da ya kamata ai idan ka gane ko Malam Alhaji ya gane ƙasa kaza ce take zaluntar gidansa, me ya kamata Malam Alhaji yayi? Malam Alhaji ya kamata a ce ya gyara, ya yi ƙoƙari, ya kama fita. Wani abin da yake bani mamaki, wai shi wancan Ado na Ado, Abdu na Abdu da Abdu na Abdu ɗayan na kusan ɗayan, wai kullum su ma in suka fito haka suke cewa Faransa, Faransa, Faransa. Ko ita Faransa, Faransa nan sai Malam Alhaji shi kadai da yake yin harkar wannan Faransa, Faransa din. Shine abin da mu muke so mu gane. Yawa yaran su sun sa sun kimsa masa akai, kullum ana nan ana ta barazana. Ku kuma wannan masu yin barazana kuna ɗaukan ƙaryace ƙaryace, kuna haɗa muryoyin mutane ko kuna ɗauko tsayin bokalka, kuna haɗa tension. To ku wai idan kun kama dan uwanku daga wata ƙasa kun kai shi gida, ko kuma kun mishi barazana, kun kama layi tsakaninku, kai ka kasa amma kana kiran gwamnati ta aikata. Ni ina ganin wannan ko baya ne. Shi yasa bana manta a zamanin mu akwai masu zagin mu, masu cewa da mulkin Bazoum gara kaza, a yi ta zagi, ana ta walakanci, ana ta jan balarabe, ai kaza kaza kaza. Akwai da yawa da ake gaya mana wai ba ku gaya gwamnatin ku a kama wa'annan mutane, a masa kaza, a masa kaza. A mu mai gidan mu sai ya ce a shi mai faɗin irin wannan magana neman shi ake a ja shi a jiki. Kuma kun ga zahiri muna da hujja, su Samira Sabo Sansamu da sauran su wannan ga sunan shi shugaban yan CCT Sibir, wannan Nuhu Arzika, ba wanda ya gansu. Shugaba yake gayyata su fale, ya ce shi iya so a gyara masa, da kuma ana zagin shi a zo gaba da gaba. Kuma kun gani, ko ka ki Allah, abin da na faɗa baka isa kare ta ba. President Bazoum yana kiran yan adawa, yana kiran yan société civile, yana kiran duk wasu mutane, ku zo ku zauna a fali, ya tambaye ku ba'asi menene yake damun ku, menene ka matsala kaza, ni zan gyara, ku gaya mini, ni ban san sabo ba, zan gyara. Ko gaskiya sai faɗa. Nan da aka zo aka yi wannan al'amari, akwai wa'inda suke cewa eh, ai mun gama da shi, har malamai akwai su. Billahi la ilaha illa huwa, akwai malamin da ya ce mini in ba a hankali, ni malamin ka ne, masoyin ka ne, abokin tafiya ta ne kai, ka ba a hankali, akwai muguwar addu'ar zamu yi, duk bakin yan tarayya za su mutu. Na rantse da Allah, ko kai da baka nan da ban san ka ba, nace kai kana sa rai da ake cewa mutuwa in kashe ake, anya duniyar nan wani zai rayu? Nace na sa akwai masu kulumboto, masu sirce, masu tsafi, amma kai ka san na ai, kai ka san na ai, ban san ka ba ma in ji labari, ban na san sunan ka, na san waye kai. Nace to ni ina godiya da kai malami na ne, ka dora min dan ba ko wurin Allah akwai lada, kuma haƙƙi ne umma addu'a da ka karantar da ni, ka dan taba karantar da ni, amma ka sani ba kai kadai bane malami na, sai ina dan bizitsi ne ka dora min dan ba. A yanzu malamai nawa ne nawa a duniya ma gaba ɗaya? Nace tsangayin da nake da su wanda zan yi kira yau a zamana a kama addu'a in yi bidiyo in turo maka, billahi lazi kai baka da su, kana malamin. Sai to abin da zaka je kai, kun daɗe yan tarayya ba mu mutu gaba ɗaya ba. To kai yanzu wannan ni na san malami ne sosai, daga Qur'ani zuwa hadisi, har dan bokon ma kaɗan yana tabawa, har turanci yana yi, ya zo yana faɗin wannan magana. Washe ne kake gani za a dawo?
Daga nan sai muka samu irin su Malam Mukhtar Babana, irin su Malam Hassan Dan Akadi, irin gasan suka huto da wasu sassan malaman. Yau ina suke? Yau ina suke? Ina suke yau? Babu su, sun yi shiru. Me yasa suka yi shiru? Ƙurar da suka ɗauko da zafi zafi, me yasa yanzu babu ita? Ko dan an ba su mukamin ministrori, aje majalisa a sha barci. To kun gani, abin da nake so da ku yan uwa, ku bari mu zauna lafiya, mu ci gaba da addu'a kawai. Wannan shine mahuta kawai. Amma wani ya shekara 3 mun kori da an matsa muku, muka zo program da ku kawai an kori Turawa. Ko zamanin Tanja an kori Turawa, wani shugaban da ya zo sai ya dawo da su. Kuna sa ran yanzu wani shugaban ya zo, kai ko da a soja ba wani sai ya dawo da Turawan in ya san ba za su zalunce shi ba. Ai agreement ne, ai agreement ne ai. Tunda in ka zo kana satar kayan mutum, mutum sai ya gane ka, ya ce a ni ba na yi ciniki da kai, kullum in ka zo na kaka na sace mun kake yi, ko kai ko yaranka. Ya ce to na tuba, yanzu ka sa na tsaro a wurin, za mu zo mu yi harka ta alheri. To dan shi ya kawo murmurewar ƙasar tasa ta ci gaba, ƴaƴansa su warware da su mutun gaba ɗaya. Ai gara ka zo ka san yadda za ka yi ka gyaggyara. In Larabawa ne ci gaba, ji a nemo Larabawa mutanen gaskiya kawo su. Ko da ke shugaban Burkina Faso ya ce duk uban da ya zo ya yi karatu babu aikin yi, billahi lazi ya saura a can ya yi zaman sa. To wanda ba ruwan mu anan. Ka gani irin wannan al'amari, maganar gaskiya, Alhaji na Alhaji, Habu na Habu, ya kamata a duba lamarin nan. A duba shi Alhaji an tabula an tamashasha ya zindima mutane cikin masifa, ya bar mu inda ya bar mu. Wannan ba mu cewa komai wannan. Baba Redo, to ya zami kenan? Ya kamata jama'a musamman muke, musamman muke kawai bai yiwa kullum in aka zo aka zamna Alhaji na Alhaji kawai an kare kawai shikenan. Kullum matsala ɗaya ce za a riƙa karanta mana. Ai mun riga mun ji da kunnen mu, mu yi ƙoƙari ko da addu'o'i ne za a huto a riƙa ba mu masu ra'ayin bokanci, a riƙa ba su suna zabga ihu da kere suna maka a jiki, gara ba mu magance lamarin ita wannan wanda take mana gizo kullum. Kullum muka ga wani ma soji ya dan sa wani wurin kaya inda na makwabta ne, shikenan Alhaji na Alhaji za ce ga sojojin Faransa da sun fi miliyan a bakin iyaka za su mana kaza. To ina amfanin wannan? To wannan shine iya abin da za mu tsoma albarkacin bakin mu. Saura kuma ku ce mun zage ku, mu cewa muka zaga. Insha Allah Alhaji dai ba mu da alhazai ko ba ku taɓa zuwa aikin haji ba ne. Habu na Habu, to babu Habu na Habu, Baba Redo, to kuma ai Baba Redo. Muna sauraron ku insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum.